Afirka ta baiwa duniya wayewa, duniya ta kira Afirka da jahila. To amma shi tarihi mai yace? Jami'o'i guda biyu da suka fi kowanne daɗewa a faɗin duniya a Maroko da Mali suke. Mutum mafi tarin dukiya da ya taɓa wanzuwa a rubutaccen tarihin duniya a Mali yake. Katanga mafi tsawo a tarihin duniya da ɗan adam ya taɓa ginawa da hannunsa a Najeriya take. Daula mafi girma da daɗewa da ta taɓa wanzuwa a doron ƙasa a Mali take. Birni mafi girma mafi daɗewa da ya fara ƙawata kansa da fasahohin zamani a Najeriya yake. Doguwar hanyar tafiye-tafiyen kasuwanci mafi girma a tarihin duniya a Afirka take. Kai nahiyar da tafi kowace arzikin ma'adanai nahiyar Afirka ce. A ƙasar Mali da Masar aka fara yin tiyatar ƙwaƙwalwa, haƙori da idanu a zamanance. Ƙasar Masar ce ta fara samar da ilimin lissafi mai zurfi da ilimin ƙere-ƙere da gine-ginen zamani a duniya. A Nubiya da Masar aka fara samar da kalandar zagayawar shekara cikin kwanaki 365. Afirka ce ta fara samar da fasahar rubutu na wannan zamani. Afirka ce ta fara sayarwa da Turai zinare, ƙarfe, gishiri, haƙwaren giwa da littattafan ilimi kafin a yi muku gorin Made in Europe. Mun riga Turai fara mulkin siyasa, doka da shari'a, don haka mun riga su wayewa. Babu wanda ya sai kaskantar da mu saboda mun kasance 'yan Afirka. Kwarai mu 'yan Afirka ne saboda an haife mu a Afirka ne, kuma muna matuƙar alfahari da Afirka. Ni ma sunana ɗan Afirka.